Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kamfanonin Arewa sun tsaida aiki, wataƙila shinkafa za ta ƙara tsada a kasuwa. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. 'Yan kasuwar Arewa a ƙarƙashin NACCIMA sun fara ankarar da al'umma kan halin da ake ciki. Shugaban ƙungiyar NACCIMA ya faɗa wa 'yan jarida cewa suna fama da ƙarancin kayan amfanin gona. Tasirin da za a gani na gaggawa ba zai wuce tsadar shinkafa ba, hakan zai ƙara jefa jama'a cikin halin yunwa. Ƙungiyar NACCIMA ta Arewacin Najeriya ta ce kamfanonin casar shinkafa a Kano sun fara dakatar da aiki a halin yanzu. Jaridar The Cable ta nuna abin da ya janyo tsadar kamfanoni shine ƙarancin samfarerar shinkafa da ake sarrafawa a halin yanzu. Shugaban NACCIMA Dalhatu Abubakar ya faɗa wa manema labarai cewa ƙarancin samfarerar shinkafa zai janyo tsadar shinkafa a kasuwannin ƙasar nan. A bayanin da ya a ranar Litinin ɗin nan, ɗan kasuwan ya ce dole ne a ɗauki matakin da ya kamata domin a gujewa faɗawa matsalar rashin abinci. Lamarin zai iya yin ƙamari domin kayan amfanin suna nema su ƙare a daidai lokacin da mutane ke ta faman addu'ar roƙon ruwa a wasu wurare. Shugaban kamfanin casar shinkafa na Alhamsad ya ce wurare da dama ana rage ma'aikata ko kuma a rage awannin da ake yin aikin. Da aka baka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.